Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kama ku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ciya gwamnatin tarayya ta ce za ta gina tattalin arzikin da babu ɗan Najeriya da zai je yana yin bara. A gefe guda kuwa NLC ta ce ba gudu ba ja da baya kan fara yajin aikin sai baba ta gani. Har wai za ku ciya jam'iyyar NNPP ta ce Ganduje ne bai yi nasara ba a siyasar Kano ba Kwankwaso ba. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaba Biden yana fuskantar barazanar tsigewa. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa NPFL ta haramta wa Kano Pillars sayan sabbin 'yan wasa. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana wa al'ummar Najeriya tabbacin cewa sadaukarwar da suke yi ba za ta taɓa tashi a banza ba. Yana mai nana ta cewa gwamnatinsu za ta cika alkawarin da shugaba Bola Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar. Ya ce shugaba Tinubu ya dukufa wajen gina Najeriya inda kowane ɗan ƙasa ke da tabbacin tsayawa da kafarsa ta fuskar tattalin arziki, kuma inda babu wani ɗan ƙasar da zai dogara da wato kuɗin sadaka wajen gudanar da rayuwa. Wata sanarwa da Sanata Kashim Shettima ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ta ambato cewa mataimakin shugaban ƙasar yayi waɗannan kalamai ne ranar Alhamis yayin gabatar da makala a wani ɓangare na bikin cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa wato NLC ta ce sam ba ta yi wata tattaunawa da gwamnatin tarayya da za ta sa ta janye yajin aikin da ta ƙudiri aniyar farawa ranar Talata ba. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar take shirye-shiryen fara yajin aikin domin nuna rashin jin daɗinta kan manufofin tattalin arziki na gwamnati mai ci, musamman ma janye tallafin man fetur. Majalisar ƙungiyar ta bakin jami'in yada labaranta Benson Upah a ranar Alhamis ta ce bukatunta sun fi ƙarfin ministan kwadago wato Simon Lalong. Sai dai ya ce sun jinjina wa rawar da Lalong ɗin ya taka wajen fito da shugabannin ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW kan abin da suka kira kamun da aka yi musu ba bisa ka'ida ba. Idan za a iya tunawa, ƙungiyoyin NLC da TUC sun umarci dukkan rassansu da su kulle komai a Najeriya daga ranar Talata saboda ƙin mutunta bukatunsu. Yajin aikin dai na sai baba ta gani har sai gwamnati ta biya musu bukatun nasu da suka hada da ƙarin albashi da sassauta harajin da ma'aikata ke biya a ƙasar nan. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Olukayode Egbetokun ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan harin da aka kai wa wani jami'in ɗan sanda, Inspector Omeji Matthew, a Abuja. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis a garin Abuja. Ya ce IG ya ba da wannan umarni ne a lokacin da ya ziyarci jami'in da ke jinya asibitin ƙasa da ke Abuja. Egbetokun ya ce sun kai ziyarar ne domin duba halin da jami'in da wasu 'yan daba suka kai masa hari a gidansa da ke unguwar Kabusa a birnin tarayya Abuja, inda ya umarci kwamishinan 'yan sanda CP mai kula da babban birnin tarayya Abuja da ya gudanar da cikakken bincike kan lamarin. A cewar sa, za a yi binciken ne don tabbatar da cewa an gaggauta cafke waɗanda suka aikata laifin tare da gurfanar da su a gaban kuliya. Yana mai buƙatar sauran kwamishinonin 'yan sanda da kamandojin dabaru da su tabbatar da kammala duk wani bincike da ake yi kan har-hare da ake kai wa jami'an 'yan sanda da maza a yankunansu.
Egbetokun ya buƙaci jama'a da su baiwa 'yan sanda haɗin kai wajen bayar da bayanan da ke iya kawo ƙarshen har-haren da ake kaiwa jami'an 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. An jaddada muhimmancin yin amfani da kafafen sada zumuntar zamani wajen sada saƙonnin zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'umma. An bayyana hakan ne a jiya Alhamis a wajen taron karawa juna sani kan yadda za a yi amfani da kafafen sadarwa wanda ƙungiyar haɓaka zaman lafiya a tsakanin al'umma wato CIPP a taƙaice ta shirya, wanda ya gudana a ɗakin taron Sarau da ke garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Taron mai taken amfani da kafafen sada zumunta wajen yada zaman lafiya ya samu halartar al'umma da dama daga jihar Plateau da jihar Kaduna. Yayin da yake zanta da wakilinmu na tashar Unity Radio da Talabijin Bashir Musa, babban jami'in ɓangaren shirye-shiryen ƙungiyar CIPP Taye Lucas ya ce manufar taron shine dora mutane akan kyakkyawar hanyar wallafa sakonnin masu mahimmanci maimakon tada tarzoma.
And how they can use their social media space to promote peace, like the Twitter, the Instagram.
We are here to learn.
Wannan koyarwar da muke ma mutane yau, mutanen unguwa, shugabannin unguwa, shine mun san social media, mun san Facebook, mun san Twitter, duk abubuwan da ake tura yana kawo rashin zaman lafiya. Koyarwar da za mu yi yau shine a kasance duk abin da za ka tura ka yi tunani zai ma al'umma amfani, in ba za ta yi mana amfani ba, kar ka tura, domin muna ne.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron, Abdulmumin Umar daga Kaciya ta jihar Kaduna da Joy Kekwi John daga Miyango ta karamar hukumar Basa a jihar Plateau, sun jaddada buƙatar al'umma su dinga amfani da kafafen sada zumunta wajen haɓaka zaman lafiya da kasuwanci.
Mun zo wannan taro ne na CIPP don mu ƙarfi da za mu haɗa kanmu a community namu don mu zauna lafiya da juna ba tare da ɗan ko haɗa kan jama'a kan zaman lafiya.
Zan iya using social media in kara kasuwanci, ko kuma za mu iya using social media mu kara jawo zaman lafiya.
Shirin wanda aka samu ɗaukar nauyin ƙungiyar USAID ana gabatar da shi ne a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Jam'iyyar NNPP ta bayyana shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Alhaji Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda ya sha kaye. Shugaban NNPP na jihar Kano Hashimu Dungurawa ya bayyana hakan yayin da yake mayar da martani kan furucin da Ganduje ya yi a baya na cewa Kwankwaso bai taɓa nasara ba kuma ba zai yi ba. Da yake mayar da martani kan kalaman na Ganduje kan Kwankwaso, Dungurawa ya ce idan Ganduje ya manta, yana magana ne da ubangidansa na siyasa wanda ya yi mataimakin gwamna na tsawon shekaru 8, kuma shi Kwankwason ya naɗa shi wakilin tafkin Chadi da kuma babban sakatarensa a lokacin yana ministan tsaro. Ya ce zai zama cin amanar siyasa idan Ganduje yanzu ya samu ƙwarin gwiwar yin zagon ƙasa ga Kwankwaso, domin akwai lokacin da Ganduje cikin kuka ya ce babu abin da zai biya Kwankwaso kan abin da ya masa a rayuwa. Ya ƙara da cewa Ganduje ya yi gaggawar manta al'amura na baya-bayan nan, wanda ko a zaɓen 2023 bai iya cin Kano ba, duk da cewa Kwankwaso ya shigo da sabuwar jam'iyya. To daga rahoton jihar Kano sai kuma mu je ga labaran ƙetare. 'Yan majalisar wakilan Amurka na jam'iyyar Republican sun bayyana ranarsu ta farko ta ƙaddamar da bincike kan shugaban ƙasa Joe Biden a matsayin nasara. Sai dai biyu daga cikin ƙwararrunsu masu bayar da shaida sun ce zuwa yanzu babu isasshiyar shaidar da za ta tallafa wajen tsigewar. Harkokin kasuwanci na ɗan shugaban ƙasar Hunter su ne suka mamaye zaman da majalisar ta yi a ranar Alhamis na tattaunawar batun shirin tsigewar. 'Yan majalisar na jam'iyyar Republican sun yi zargin cewa shugaba Biden yana amfani da harkokin kasuwancin ɗan nasa. Fadar shugaban ƙasar White House ta bayyana binciken a matsayin wani abu na neman son a sani na siyasa. 'Yan majalisar na Republican sun yi shekaru suna gudanar da bincike akan ɗan shugaban kamar yadda ma'aikatar shari'a ta Amurka ita ma take yi. Sai dai babu ɗaya daga cikinsu da ya samu shaidar da ke nuna cewa Joe Biden, walau a matsayinsa na shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, ya saba wa ƙa'idojin aikinsa ko kuma ya karɓi cin hanci.
Duk wannan na kasancewa ne yayin da shi ma Joe Biden ya caccaki tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, inda ya bayyana shi a matsayin barazana ga demokradiyyar Amurka. To a labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta haramtawa Kano Pillars sayan sabbin 'yan wasa. Hukumar ta NPFL ta ɗauki matakin ne biyo bayan gazawar da suka yi na cika aikin kwangilar da suka yi wa tsohon mai tsaron gida Bassey Akpan. Idan dai ba a manta ba, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta umarci Kano Pillars da ta biya Basi naira miliyan 11.8 da ke bin Basi cikin kwanaki 21 a watan Yunin 2023. Har yanzu club ɗin bai bi umarnin NFF ba. Babban jami'in gudanarwa na NPFL Davidson Owumi ya sanar da cewa ba za a ɗage haramcin ba har sai ɓangarorin biyu sun cimma matsaya. Dogara Abdu Makama ta samu nasarar zuwa NPFL a kakar wasan da ta wuce bayan ta shafe shekara ɗaya a gasar NNL. Tsaffin zakarin NPFL za su kara da Sunshine Stars a wasan su na farko na kakar wasa ta 2023-2024 a ranar Asabar. To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mai salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.